To fa, ban san me ke faruwa a duniyan ba, amma kamar ci gani fa, kogi ne guda biyu a garuruwa mabambanta suka koma jajaye kamar jini. Wanda ba sani ba, an waye gari da wani tashi hankali a garin Peru da kuma Uruguay. A inda suna waye gari, kamar da gani a sama, suka ganin ruwan garin nasu ya koma ja baki ɗaya. Wanda nan take mutanen garin suka fara alakanta shi da kamar tashin alƙiyama kuma ƙarshen duniya ne ya zo. Abin da ya ƙara ba mutane mamaki shine ruwayen waɗannan garin, bacin da cewa an waye gari a rana ɗaya suka koma ja. Kuma akwai tazarar tafiya babba tsakanin waɗannan garuruwan fa. Wannan ruwan fa sai da ya fara wari yana ɗoyi. Wanda nan take wasu mutanen garin suka fara ikirarin da cewa fa jini ne. Duk inda ka zagaya, labarin da zaka gani fa na sai dai ka ji ana Red Blood River ko kuma Blood Red River. Ta ɗaya ɓangaren ku akwai Kiristocin da da yawa suka shiga taitayin suka koma ga Allah, suka fara neman tuba. Domin kamar da suka fara, ɗaya daga cikin alamomin tashin alƙiyama a Bible fa shine fa kogi zai koma jini. Kar mu ci gani da idanuwanku. Addinin Musulunci ko a wajen ɗaya na taɓa ji fa an ce kogi ya koma jini, shi ma a tarihin Annabi Musa da Fir'auna ne. Wasu malaman ma sun ce ba gaskiya ba ne. To mu koma kan musabbin dalilin da yasa wannan kogi ya koma ja. Har yanzu dai masu bincike ba su tabbatar dalilin da yasa wannan kogi ya koma ja ba, sai su ce daga industries ne, ana yin pollution, duka dai suspicion ne, babu wani ga tabbas ɗin dalilin da ya faɗa. Wanda suke cewa ma iron oxide ne ya fashe a cikin ƙasa, sannan ya fashe a cikin dutse, sannan yake biyo dutsen yake shigowa yake mai da garin, yake mai da ruwan ja. Amma dai duka suspicion ne, babu wani tabbas takamaiman dalilin da yasa wannan ruwan yake koma ja.
A river is running red in Argentina and stumping officials as to why. Residents started sharing images of the discolored water on social media last week. They also reported a smell coming from the river. Reports say the stream runs through the municipality of Avellaneda.
Kai muka ji sun ce muku fa mutanen gari ne su hankalin su tashi ba su da suka ji ruwan yana wari kuma ya koma ja ba tare da sun san dalilin da yasa ya koma ja ba. Kuma hakan dole ya tayar musu da hankali, domin na farko ba san da inda ruwan yake zuwa ba, kuma sannan na biyu wasu na zargin da cewa fa kamar alamomin tashi alƙiyama ne, musamman mabiya addinin Kiristanci wanda suka yarda da abin da addinin Kiristanci ya faɗa musu. Duk dai ba su tabbatar da cewa fa ruwan jini ne ba fa, amma dai ganin da suka ya koma ja kuma yana wari suke tabbatar, suke tunanin da cewa fa kamar jini ne kuma yake so ya koma jini da yake fitowa a taƙaice. Magana ta gaskiya kuma, ko ba wai dan tsoron tashin alkiyama ba fa, kawai gari kaga ruwan garin ku fa, wanda an ce daman garin da ruwan yake dogara fa, kaga ya canja kala ya koma ja, ko dan sha da kula da lafiyar ku fa, hankalinka ya kamata ya tashi. Wanda waɗanda ba su yarda da addinai ba ma fa hankalin zai tashi, domin fa wannan ruwan yana da matuƙar muhimmanci a tarihin garin, kuma da kuma shi ake amfani ake al'amuran yau da kullum. Ta ɓangaren mu musulmai kuwa, gaskiya bana tunanin da cewa akwai wani alaman da ya danganci wai ruwa ya koma jini ko ya koma ja a matsayin alamun tashin alkiyama. A iyaka da ilimi na ba zan ce ba batun da ilimi an ce kogi ne, ni dai ban sani ba, ban san da shi ba. Amma dai a tarihin Annabi Musa da Fir'auna akwai lokacin da, alal misali, ina ji a tarihin da tunda tarihi shi ma kala kala ne, aka ce kamar Annabi Musa, Fir'auna ne ana so a koya Fir'auna darasin shi akan abin da Annabi Musa, shine Allah ya sa kogi ya koma ja ya koma jini. Kuma shi ma akwai wasu malaman da suka ce fa wannan tarihin ma bai ma inganta ba baki ɗaya. To rufe bidiyon da har yanzu ba a gano takamaiman dalilin da ya sa wai musababi wanda aka tabbatar da cewa shine ya sa wannan koguna guda biyu na garuruwa daban-daban suka koma ja ba. Amma ba abin tambaya a nan shine, shin me ra'ayinku, me kuke gani yana faruwa? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.